Mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam suna kama da yawa daga cikin manyan ƙasar nan. Su waɗanda Allah ya ma arzikin su ne macutan ƙasan, waɗanda su ne masu dukiyar ƙasan, masu manyan gidajen ƙasan, masu manyan filayen ƙasan, masu kamfanonin ƙasan, kuma su ne azzaluman ƙasan. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Inni arakum bi khair, ya ce na lura Allah ya muku arziki, ya muku wadata. Wani shi kadai doctor kaga idan abinci ne zai iya kawo trailer 50, trailer 60. Yanzu wannan akwai abin da Allah ya ragar mishi arziki. To amma idan aka sauke abincin kowanne sai an ɗan rarrage kafin a sake ɗinkewa. Alhaji ai ka ji kunya. A ce da zaluncinka na awu ya ƙare akan wanda zai auni mudu 10 ko 20. Zaluncinka ya ƙare akan wanda zai zo ya muda. Zaluncinka ya ƙare akan wanda zai sayi buhu 1 ko buhu 2. Kai da za ka iya odan jirgin ruwa guda daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa? To haka ne, su waɗanda Allah ya ma goma ta arzikin butulcinsu su ne kuma su ne macuta akan wadda ba su da shi. Wani mudu 20 zai je ya auna, mudu 20 zai auna a gun awon sai an cuce shi. Akwai waɗanda su gogaggun azzaluman su a kasuwan awon masu nan ne aikinsu awon. In da a auni kayanka su da su zo su auna. Za ka iya kawo mudu 30 a auna shi mudu 25. Haka ne ko ba haka ba? Za ka iya ka zo za ka auni mudu 30 a auna maka, in ka je ka auna ka samu mudu 25. Shi ne Allah ce wailun lil mutaffifin.
Wailun lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil 'alamin.
Allah ya ce wailun lil mutaffifin. Allah ya ce narkon azaba ya tabbata ga masu tauye dukiyan bayin Allah. Idan da su yi awu za su tauye, idan kwadago da su yi za su yi tsumbure su tauye lokaci ko su tauye aikinsu. Idan askeli za a ɗora za su tauye. Allah ya ce narkon azaba ya tabbata ga masu tauye mudu ko sikeli ko waɗanda suke tauye lokacin kwadagonsu. Allazina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Allah ya ce su ne waɗanda in za su auna a wajen mutane to sukan cika mudun a cika musu damdam. Wani bayan an muda mishi ma zai ce a mai gyara. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Amma in su za su aunar ko su da su dora ma wasu a sikeli yuksirun, Allah ya ce sai a tauye. Allah ya ce Allah ya zunnu ula'ika annahum mab'usun. Allah ya ce irin waɗannan mutanen wai ba su tunanin za a tada su ne liyomin azim a ranar alkiyama. Allah ya ce ba su tunani. Shi yana da mudun awu, idan shi zai auna akwai mudun awun da da shi yake auna, idan zai aunar akwai mudun awun da da shi yake aunarwa, ba zai aunar da mudun awun da yake auna ba. Allah ya ce wannan mutumin bayi tsammanin akwai ran da za a haɗu ne. Idan shi zai auna to babban kwano yake so yasa, idan shi zai aunar ƙaramin kwano ne. Wannan fa ma'aunan nan illa man rahimallah.
Saboda ka in shi zai auno, zai auni na banza. Idan shi zai aunar yanzu kuma zai aunar da mai alkhairi, zai aunar da wadda ya san ciwon kayansa. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Allah ya ce wai waɗanda suke hakan ba su zaton za a tada su ne liyomin azim a ranar alkiyama. Allah ya ce to narkon azaba ya tabbata ga masu tauye mudu da sikeli. To haka halin mutanen Annabi Shu'aib. Mutum shi kaɗansa in ciyarwa ne zai iya ciyar da anguwa guda, amma duk mu'amalansa na saye da sayarwa da mutanen anguwan cutansu yake. Da yawa gidajen man nan da kake gani, da yawa da gangan ake ɓata injin man yadda ba zai ba da abin da ake so ba. Da gangan za a je a shirya a gotar da shi. Saboda haka idan kana so a baka lita ɗaya, ba cikakken lita ɗaya za a baka ba. Wannan guntu-guntun da ake tarawan shi kuma idan an gama za a cire kuɗinsa a je a ɗan rarraba. Ai mai gidan mai ka ji kunya in aka ce ɗan a daidaita sahu za ka cuta. Ka ji kunya in dai aka ce ɗan a caɓa gidan man ka zai zalunta, ai arziki bata ma rana ba. Idan aka daidaita kan famfon, in aka daidaita kan famfon, ɗan wannan drop da zai faɗan, da ya faɗa a tankin kwastoma, to gwanda ya faɗa a asusunsa. Za ka samu kaso 70 cikin 100 na duk masu shan mai a gidan man daga 'yan adaidaita sahu ne, 'yan acaɓa, sai irin masu kurkura da sauransu. Kuma a ce a jikin waɗannan mutane kake tatsansu bayan miliyoyi ko biliyoyi da Allah ya baka, ai kayi asara a rayuwa. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Su da Allah ya ba mu arzikin su ne azzalumai akan talakawansu. Shine ya ce musu inni arakum bi kai wala tanqusul mikyala wal mizan, kar ku tauye mudu, kar ku tauye skeli. Inni arakum bi khairin, ya ce na lura Allah ya wadata ku. Ai ka wuce wadda kuma zai yi au, ai ka wuce dan adaidaita sahu alaji, ka wuce dan ataba. Ka bar sauran man dan ataba ya shiga cikin dukiyarka, ka bar sauran man dan adaidaita sahu ya shiga cikin manka. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Shi yasa mutane in za su sha mai lalume suke wani gidan mai ne litan su yafi kyau. To da yawa waɗanda litan su ba kyau in da gangan ake shirya wannan cuwa-cuwan. Kuma idan kun ci wannan sauran abun da litan ya rage, kun ci banza kenan? A ina ina alhaji za a dawo da shi. Na rantse da Allah za a dawo da shi. Eh, za a dawo da shi. Za a dawo da shi. Eh, yanzu ba ga masu abinci da suka ɓoye ba? Eh. Eh. Eh, dan wannan gosulo da aka samu na abincin bai tashi yadda suke tsammani ba, duk hankalinsu ya tashi. Malam ina gaya muku wallahi ba a taɓa ɓoye abinci a arewacin Najeriya irin yanzu ba nan ba. Azzalumai sun gama tanadinsu, Allah sai ya kawo gosulo a cikin abu. Haka ne. Kai idan ka ji irin wadda suka ɓoye abinci, ina gaya muku abincin da aka noma a arewacin Najeriya rabinsa yanzu yana sto an ɓoye shi. Suna jira su gana wa mutane azaba. Ai ka ji kunya, dubban buhunhuna na shinkafa ko masara ka je ka ɓoye, me kake nufi? Me kake nufi? Me kake nufi? Kuma abin da zai baka mamaki ba fa 'yan kasuwan ba, ba fa manoman ba, har fa gama garin mutane wala su ma sun sai abincin nan sun ɓoye. Akwai waɗanda gidajensu na zama suka sayar, ya kama haya, ya je ya sayi abinci ya ɓoye. Wallahi Wallahi akwai waɗanda gidajensu suka sayar, suka sayi abinci suka ɓoye, saboda in ta yi tsada su fito da ita. Eh, eh. Wallahi malam. Eh. Muna cikin Ramadan, ku yi ta addu'a Allah ya saukar da abinci. Ku yi ta addu'a Allah ya saukar da abinci. Duk mai mugun nufi akan al'umma, Allah ya durkusar da shi. Suna nan sun ɓoye abinci, suna jira su gallaza wa mutane, har kuma an laƙana wa mutanenmu wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne. Ba alkhairi ba ne? Ba alkhairi ba ne? Eh. Wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne. To yanzu wannan farfagandan kuma an fara jefa ta a tsakanin mutanenmu. Wai watan tashin abincin shine alheri. Ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a kuna kaskantar da kai. Eh, eh. Kowa ya dunkule kuɗinsa, ya je ya sayi abinci ya ajiye. Ya je ya sayi abinci ya ajiye. Allah ya ƙara saukar mana da abinci. Allah ya ƙara saukar mana da abinci. Wanda ya ajiye je ci kayansa. Ba shi kenan ba? Eh. Eh, amin. Kuma ina gaya muku, wato akwai wata ƙofa da waɗansu malamai ke buɗewa, wadda waɗannan mabarantan suke fakewa da ita. Al'itikar shine ɓoye abinci lokacin da yake wahala ko ake bukatarsa. Sai aka ce to idan kaka ne lokacin da ya wadata ya yi sauƙi ba laifi ka saya. Yanzu a Najeriya yaushe ne lokacin sauƙi? Mun fi shekara 3 a ƙasan nan kakan ma babu ita. Kakan ma ba ita. Ba za ka bambance farashin lokacin tsadan da ake noma da lokacin da aka yi girbi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To yaushe ne lokacin kakan da za a ba wa mutane fatawa su ya su ajiye? Ina kakan? Ai dai a Najeriya muke. Yaushe ne ta yi arahan da har fatawar za ta ba da dama a saya a aji? Wannan abincin da suka ɓoyen fa, wallahi kaso 2 cikin 3 a gona suke saye shi suka yi sto. Ba ma fa kasuwa suke zuwa su saya ba. A gona suke saya abincin a yanke a ɗure daga wajen, ba fa kasuwa da suka yi ba. Sto za a je a ajiye. To ina kakan? Ina kakan abincin? Duk wannan abincin da yake sto ɗin sun nan, kaso 2 cikin 3 wallahi a gona suke zuwa su saye shi. To ina ce idan aka noma aka kawo yayi sauƙi ne ake maganan kakansa. To wadda aka saye daga wajen girbi aka je aka ɓoye a sto, ina kakan take? Saboda haka in za ka yi fatawa sai ka kalli yanayin da ake ciki. Yaushe ne a shekara 1, 2, 3 nan abincin ya wadata da har za a ba mu wani fatawa ya saya ya je ya ajiye? Yaushe ne? Kullum mutane a cikin kukan abin da za su ci suke. To baɗi ma wani ya je gonan ya saya. Allah ya saukar da shi. Eh. To wannan shine ɗabi'a da halin mutanen Annabi Shu'aib. Akwai wanda ya kawo kes ɗin, sun je sun saya, sun tara, ta sauka, da suka buga lissafi sai suka ga da su tafka asara. Wallahi baki da baki yake gaya mu. Bayan ya gama bayani ya ce malam a samu a addu'a. Na ce wallahi ko harafi. Ko harafi. Sa ku addu'a? To in na sa ku addu'an ta yi tsada kenan ku sayar? Ai yadda kuka yi ta sayanta a shekara 2 ko 3, 10,000, dubu kaza kuka yi ta sayarwa 80, 90, yanzu ma ku rungumi wannan kaddaran ku sayar. Ku sayar. Eh. Eh. To haka ne? Wadda zai iya cika sto 1, 2, 3 da shinkafa ko masara mawadaci ne ko ba mawadaci ne? Dukiyarka, nuna ƙarfin dukiyarka akan talakawan garinku, ai ka ji kunya, ai arziki bai maka rana ba. Wallahi arziki bai maka rana ba. Harkarku, sana'arku, kasuwarku sai ya zama kuma al'ummarku suna samun rangwame a kai. Mutumin da ya sayi taliya a naira 8,000, Aka zo aka taya ta 13,000, ya ce ba zai sayar ba he 17,000. Akwai tausayi a kansa? Kuma a garinsu? To duk suna nan an ajiye ta sto-sto. Me ya faɗuwa? Abinda ka saya 8,000 ka sayar da shi 12,000, ka faɗi? Eh. Annabi ya yi addu'a ma wadda zai saya a sauƙi ya sayar a sauƙi. Alaihi salatu wassalam. Shi ne ado. Shi ne ado. Amma ka yi dukiya, dukiyarka ta matse bayin Allah. Ai dukiya ba ta yi rana ba. Ai dukiyarka ta zama inuwa wa bayin Allah. Idan abinci ake sayarwa, duk wanda zai zo saya a gunka zai samu sauƙi. Zai maka addu'a. Allah zai masa kayya da alkhairi. To haka wadda Allah ya wadata ɗin, sai kaga kuma a jikin talakawan da ake so su samu sauƙi tattare da dukiyarsa, a nan suke samun tsanani. A nan suke samun tsanani. In Allah ya yarda, komi zai daidaita a ƙasar nan. In Allah ya yarda, komi zai daidaita. In mu yi ta addu'a, mu yi ta roƙon Allah. Allah mai tausayin bayi ne. Allah mai tausayin bayi ne. In dukiya ce kuma za ta zo ta wuce. Alhaji, in ma dukiyarka ba ta ƙare ba, kai da ka ƙare. Kai da ka ƙare. Idan kujera ce kake ganin kana da ita, idan baka tafi ka bar kujeran ba, za ta tafi ta barka. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da kuke da shi Allah ya ce zai kare. Abin da ke ga Allah baya kare. Shi yasa irin masu tauye mudu, irin masu cin riba suna nan ko mutuwa ba su gamawa lafiya. Saboda su sun kare rayuwarsu ne akan zaluntan bayin Allah. Shi yasa haka doctor, mutum zai tashi ranar alkiyama gaba ga Allah, ya ga ɗan gwangwami ɗaya na masara, an kirgo ladan an bashi, ɗan rabin gwangwami na gero, duk wayanda suke rage maka mudun nan duk za a tattaro maka kayanka, kuma da salloli za a biya. Da salloli. Biya mai kyau. Biya mai kyau.
يوم يجمعكم ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
To yana daga cikin abun da kuma Allah bayi bari shine wannan tauye mudu da suke yi. Al'umma takan fada cikin masifa, masifa mai tsanani a sanadiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan waɗansu abubuwa guda biyar. Yawwa. Lam tashar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Annabi ya ce alfasha ba za ta bayyana a tsakanin mutane ba har su bayyanar da ita, ana aikata ta a fili, ana aikata ta, illa fasha fihi mutta'un. Annabi ya ce face wannan al'ummar annoba ta fantsama a cikinsu, wal auja'u allati lam takun madat, da kuma cututtukan da ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin iyaye da kakanni da suka shuɗe. Sai ku haɗu da ciwo wanda inda za a ta da iyayenku da kakanninku ba su san wannan ciwon ba. To wannan yana daga cikin abin da zina, maɗigo, luwaɗi da dukkan dangin alfasha ke haifarwa. Walam yanqusul mikyala wal mizan. Annabi ya ce kuma ba za su tauye mudu da skeli ba. Mudu da skeli ba. Wala yanqusul mikyala wal mizan.
Illa ukizu bisinin. Annabi ya ce ba za su tauye mudu da skeli ba face an jarabce su da fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jawri sultani alaihim, da hada su da azzalumai shugabanni. Zaluncin shugabanni a kansu. Annabi ya ce in dai za su tauye mudu da skeli, annabi ya ce to za su ga waɗannan abubuwa uku. Fari, amfani ana dab da zai kai sai ruwa ya ɗauki, sai ƙwari su bayyana su lalata shi, sai a samu wata annoba. Na biyu, shiddatil ma'una, tsadar rayuwa. Abinda 500 zai saya ma in kasa 1000 ma ba zai saye shi. Ya ce wa jauri sultani alaihim, za kuma su ga zaluncin shugabanni a kansu. Haɗa ku da shugabanni wanda ba san Allah ba. Ba sa tunanin haɗuwa da Allah. To yana daga cikin abin da tauye mudu da sikeli yake haifarwa. Kuma ya shafi dukkan tauyewa, ba ya tsaya a awu ne ko auna shinkafa ko masara ko ɗora su akan sikeli ko nama da za a auna ba, ko lokacin aiki ne na ofis ka tauye, ka shiga cikin wailul lil mutaffifina. Haka ne. Mintuna, awowi da ka yanke na aikin, ai kuɗin da ake biyan ka albashin dukiyar al'umma ne. Dukiyar al'umma ne. Saboda haka lokacin da ka yankin za a cire musu su ranar alkiyama. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Duk awa ɗaya da ka rage wallahi yana lissafi. Ok, dama na masu awun ne. Eh? A to bai tsaya akan awu ba. At-tatfif, duk wani abu da za a tauye daga ka'idar da aka yi shi ya shiga ƙarƙashin wailul lil mutaffifina. Saboda haka inda za a ɗauki ɗan ƙwadago ya je ya yi noma daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 3, sai ya tashi ƙarfe 3 saura minti 5, ya tauye mudu. Kuma wannan minti 5 ɗin zai biya ranar alkiyama. To kaga azzalumin ai suna da yawa. Allah ya sa mu dace.